يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimar risala ta al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a wannan masallaci mai albarka, masallacin Indimi. Masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah a nan unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 4 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 26 ga watan tara, shekara ta 2025 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. Sai mu shiga babu matan tako da izinin Allah. Darasi mu na shi darasi na shida. To kafin mu ba hadda ku, tunda satin da wani sai ya bayar ya shirya, wannan ya riga ku dagawa. Bismillah.
وأعرب
Wannan ta'limu shay'i
وأن تعظيم الشيء في الصغار
fi sighari. Ana muka tsaya? Na'am. To malaki cewa barakallahu fiku, fataha Allahu alayk. Malaki cewa qad mathaltu laka, na buga maka misali ko na baka misali min zalika, daga wannan, ma'ana daga jumla muktasara, hadda misali ya kawo, domin bil misali yattadihu al maqal, da misali ne bayani zai fito. To shi yasa a ta cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki yana buga mana misali a gurare da dama. Ma yantafi'una, abin da za su amfana insha Allah, idan Allah ya so, bi hifzihi, da kiyaye shi, ma'ana za su haddace. Dama wannan shine tushe na ilmi, a haddace ilmi, muhimmancin hadda. Man hafiza al-mutuna haza al-furud. Ilmi ba hadda bai zamanto ilmi ba. To sha sa magabata suka damu da hadda, suna rubutawa amma suna haddacewa, da wannan ne ilimi yake tabbata. To sha sa Imam Abdurrazzaq As-San'ani da kuma Abdurrazzaq As-San'ani yake cewa duk ilmin da baya shiga bandaki tare da kai ba ilmi ba ne. Duk ilmin da baya shiga bandaki tare da kai ba ilmi ba ne. Wannan yana nufin in za ka shiga bandaki ka ɗauki risala ko Bulughul Maram ka shiga bandaki, haka yake nufi? Ba na hadda. Ɗaya daga cikin magabata shi ma yana cewa duk inda nake ilmi na a can yake. In yana kasuwa ilminsa yana kasuwa, in yana gida Ilminsa yana gida. In yana kan titi, ilminsa yana kan titi, domin ilimin a kayayyaki aka tambaye shi kai tsaye sai ya bayar, ba magana cewa bari in je in duba, ka bani lokaci. To shine maliki cewa ma yantafi'una, za su fa'idanta insha Allah, idan Allah ya so, bi hifzihi, da haddasa. Amfanin da aka samu idan ka haddace ilmi ya fi ilmin da ka fahimta baka haddace ba, ya fi zama, ya fi shiga kai. To amma kuma haddace ilmi kuma yana buƙatar himma, ba kowa zai yi ba, ba kowa zai iya ba. Insha Allah, idan Allah ya so. In Allah bai so ba, zai yi ba. Duk abin da yake a nan gaba ne zai wakana. To yana da kyau mutum ya ce insha Allah. Da wannan Allah ta'ala ya horar da annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Duk abin da mutum zai yi, ya rataya da mashi'ar Allah. Wa ma tasha'una illa insha Allah. Idan Allah bai so ba, duk yadda ka shirya, duk yadda ka yi tanadi, kana ganin kawai an gama abin, duk wani tunanin ka ka gama, duk wani shirin ka ka gama, duk wani tsarin ka ka gama, ka tanada komai, a cikin second sai Allah ya rusa abu. Ko ba yadda ka yi, ina ka yi shekara kana tanadi ko fiye da haka, amma cikin second Allah ya canza komai. To shi yasa duk abin da mutum zai a nan gaba sai ce insha Allah, idan Allah ya so. Mala ya ce wa yushrufuna, za su ɗaukaka, bi ilmihi, da saninsa. Sharufa ya shurufu, ma'ana ya ɗaukaka. In ka ce sharafa, ya tsuha, takaddama bihi sin, shekarunsa sun yi nisa. In ka ce sharafa, sharafa fulan, ma'ana ya girma, shekarunsa sun yi yawa. Amma ka ce sharufa bi dhammin ra'i, ya ɗaukaka. Mudarinsa kuma yashrufuna, za su samu ɗaukaka, bi ilmihi, da saninsa. Wani abin da malam ya kawo a cikin wannan littafin, idan yara suka haddace shi, suka san shi, za su samu ɗaukaka. Saboda me? Saboda dama ilmi yana ɗaga mutum. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Duk da cewa utul ilma sun shiga cikin alladhina amanu, amma Allah ta'ala ya ware su. Allah yana ɗaukaka waɗanda sun yi imani daga cikin ku da kuma waɗanda aka ba su ilmi. To ilmi yana ɗaukaka mutum duniya da lahira. Domin da wannan ne Allah ta'ala ya fifita annabi Adam akan wa allama Adam al-asma'a kullaha. Da wannan Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Manzo Allah ke cewa duk wanda Allah ya so shi da alkhairi zai fahimtar da shi addini, zai ba shi fahimta cikin addini, zai fahimci addininsa. Kuma samun fahimtar nan matsayi matsayi ne. Wani fahimta kaɗan zai samu, ilimi kaɗan zai samu, wani kuma fahimta da yawa zai samu, ilimi da yawa zai samu. Amma dai duk wanda Allah ya so shi da alkhairi zai ba shi fahimtar addini. Yufaqihu a nan ba wai ilmin fiqhu kadai ake nufi ba, alfiqhu al'am, fahimta ta addini wannan ta shafi wato aqida, fiqhu, hadisi, tafsiri, duk ilmi na addini da ake buƙata. Mafhumin wannan, wanda ya rayu jahili bai san komai na addini ba, Allah bai so shi da alkhairi. To shi yasa babu abin da Allah ya umarci annabinsa ya nemi ƙari kamar me? An rabbi zidni ilma. Duk wani abu da mutane suke gasa a kansa, dama ai abin duniya an ba guda uku ne ai: sarauta, dukiya, ilimi. Banda wani sai me? Akwai wani abu? Sarauta, mulki, dukiya, ilimi. Bayan wannan mai kuma me? Akwai wani na manta, sai a tuna ba. Ilimi, dukiya, mulki, power. Mulki, shekarunka na ƙaruwa na barinka.
Shekarunka na tafiya, mulkin ba zai dace da kai ba. Shekarunka na, kana shekara 60 ka fara mulki da ƙarfinka gwargwado, ka kai misali 60 a 70, 80, 90, har yanzu dai aka ce kai ne sarki, amma kuma baka san me yake tafiya ba. Za a fitar da bayanai da sunanka, baka san me ake ciki ba, me aka yi ba. Kamar wasu shugabanni ba na sun kama suna wani ƙasashen Afirka wanda suke maƙotanmu. An ji an zauna da shi bai san mai ina yake ba, amma har yanzu shi ne sarki. Shekarun ka na tafiya, abun yana koma ba, kimar ka na raguwa. Haka nan dukiya, dukiyan nan idan a shekarunka na tafiya, shekarunka na tafiya, kimar dukiya tana raguwa. Ko kuma ce kimar ka, ba kimar dukiyar ba, kai kimar ka za ta ragu. Da Alhaji wane cikin ƙarfinka, Alhaji wane cikin ƙarfinka, amma shekarunka sun kai 80, 90, kaga wani abun a kyautata sosai don yana kawo disturbance a cikin karatu. Wasu ne suke tabawa? Eh? A samu injiniya mai ya duba mana. Kullum an zo karatu ana haka, abu da yana mai tawa. In Najeriya sai hankali. Kullum an ga yanzu matsalar ni zan ci gaba da karatu na, amma mutanen hankalin su ba sai su tashi akan karatun. Ba na kamar zan ci gaba da karatu na, amma matsalar da zarar an samu kiris na can baya ma sai fara duba, yana leƙowa yana kallo me faru. Sai karatun ya mutu baya da ma'ana. To ya kamata a ce irin abubuwa ana kula da su. Ina kuma za a samu electrician ya duba, kullum abu da ana Nana tawa. Za mu shiga karatu mu? Saboda haka, amma ilimi, malam, ku daina kallon shi, kalli kuma da kuda hankalin ku da kan karatu mana, me za ku kalla ne a ciki? Ka, ba musta. Me za ku kalla a nan din? Ko mu daina karatun ne? Mu dakatar da karatu? Amma ilimi, shekarunka na tafiya yana ƙara ma daraja. Shekarunka na tafiya yana ƙara ma daraja. Amma mulki, shekarunka na tafiya raguwa abin yake. Haka dukiya, shekarunka na tafiya raguwa abin yake. Sabanin ilimi. Shi yasa ake cewa al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu, wal jahlu yahdimu baital izzi wa sharaf. Ni ba don kowa ba ne. Ba wanda ya san kakanka, iyayenka ba kowa ba, ba kowa suke ba. Amma an kai karatu kai ilimi, dole, dole za a yi da kai. Za ka zo da sarakuna, za ka zo na da masu kuɗin, kowa sai ya yi da kai. Ilimi na addini ko na duniya. Ilimi zai kai ka wurin da dukiya ba ta kai ka ba. Ilimi zai kai ka wurin da dukiyarka ba za ta kai ka ba. To shi yasa ake da wai shurufuna bi ilmihi. Za su samu ɗaukaka da saninsa. Kisar Suleiman bin Abdul Malik da Ata bin Abi Rabah. Suleiman bin Abdul Malik yana khalifa ko mai jira, yana khalifa. Shi da yayansa sun zo aikin hajji a Makka, suka samu wata matsala ko wata matsala a cikin aikin hajjin su, suka so a yi musu, a ba su fatawa. Aka ce da su, ku je gurin Ata. Domin Ata a lokacin iliminsa ya kai har ake cewa la yufti fil hajji illa Ata. Kada kowa ya ba da fatawa dangane da aikin hajji sai Ata. Ata bin Abi Rabah tabi'i ne. Yana daga cikin manyan manyan almajiran Abdullahi ibn Abbas. Kuma asalinsa bawa ne, tukuna aka yanta shi, kuma baki ne. Kuma ana cewa halittarsa ba ta kai ta halittar sauran jama'a wajen kyawu. Ga bawa asalinsa, Ga baki, ga kuma halittarsa ba ta kai surarsa, siffarsa ba ta kai ta sauran jama'a ba. A tunanin, a bisa ga lissafin mutane, kaga duk abubuwa na kaskanci na zahiri na duniya akwai tare da shi, abubuwa na rashin daraja. Asalinsa bawa ne, ga baki ne, ga siffar halittarsa ba kamar sauran jama'a ba, amma ya nemi ilmi, Allah ya ɗaukaka shi. Suleiman bin Abdul yana khalifa, aka ce da su sai da ku je gurin Allah. Dole su shi da 'ya'yansa suka je suka tarar da Ata yana sallah, ya sallame, suka yi masa fatawa, bai ma juya ya kalle su. Yana khalifa ba, yanzu kamar a ce ba ma na shugaban duniya ba, kamar za a ce shugaban ƙasa ne ya zo nan masallaci yana da fatawa, liman yana sallah, da ya sallame ce Allah gata mana, ko kallon sa bai ba. Ya tambaye shi, ya ba shi amsa, ya tashi ya tafi. Sai ya ji haushi, ga shi balarabe ne, khalifa, ga mutumin da yake baki na Afirka kuma asalinsa bawa, ko kallonsa ba zai yi ba, ya zo ya zauna a gurinsa, ya ce ‘ya'yana, kada ku yi wasa da neman ilimi. Yanzu ya ma manta da mulkin mai, yanzu maganar ilimi yake. Ya ce ba zan manta da kaskancin da muka gani a gurin wannan bakin bawa ba, a gurin wannan bakin bawa ba, amma ya zai, babu yadda zai. Saboda haka Malik ta wayi shurufuna, za su samu ɗaukaka bi ilmihi, da saninsa, wa yas'aduna, za su samu arziki, sa'ada, wana rabo, babban rabo, bi i'tiqadihi, da kudurce shi. Idan aka kudur, suka karanta wannan littafin, suka fahimta, suka haddace shi, to za su samu sa'ada, babban rabo, duniya da lahira. Da itiqadi, da kudurce shi, wal amali bihi, da aiki da shi. Mal ilmu illa al amalu bihi. Abin da zai ƙara wa ilmin ka kima aiki, ba sanin ba. Ta yi ka haddace ilmi mai yawa, idan baka aiki da shi, wani sa'ilin gara ma wanda bai sani ba. To shi ne malam ya hada su haddace, su kudurce shi, su yadda da abin da suka karanta, su yi imani da shi, wal amali bihi, sannan kuma su yi aiki da shi. Aiki shi ne muhimmi. Wani sa'ilin aiki da ilimin wahalansa ya fi ma neman ilimin. Wani sa'ilin yana da wahalan gaske. To ƙimar ɗalibin ilimi, darajar ɗalibin ilimi, ya aiki da iliminsa. Ba ma ɗalibin ilimi ba, duk abin da ka sani, ko a wajen wa'azi ko wajen karatu kaji, ko kai ba ɗalibin ilimi ne ba, to alherin wannan abin kai aiki da shi. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Duk abin da ka sani na addini zai zama to hujja gare ka ko hujja a kanka. In ka aiki da shi, to wannan ilimin ya amfane ka, zai zama to sanadiyar samun tsiranka gobe kiyama. Amma idan baka aiki da shi ba, ilimin sai zama to hujja a kanka. To shine ma da yake cewa wa yas'aduna, za su samu arziki, sa'ada, rabo, bi i'tiqadihi, da kudurce shi, wal amali bihi, da aiki da shi. Wa qad jaa, da hakika ya zo, an yu'maru, a umurce su, suwa yara kenan. Wa qad jaa, da hakika ya zo, ma'ana a ina? A hadisi. An yu'maru, a umurce su, bis salati, da yin sallah, li sab'i sinina, idan sun kai shekara 7. Li sab'i sinina, ga shekara 7, idan sun kai shekara 7. Kaga wannan kamar dalili na uku ma da yake kawowa akan faɗinsa wa aula ma uniya bihi an-nasihuna wa raghiba fi ajrihi ar-raghibuna isalu al-khairi ila qulubi awladi al-mu'minin. Ya kawo wajen dalilai guda biyu: ruwi anna ta'lim as-sighar li kitabillah wa anna ta'lim ash-shay'i fi as-sighari kan-naqshi fi al-hajar. To baya wannan yake cewa qad jaa. Me yasa? Kamar mai tambaya ce ya tambaya, kamar mai tambaya ne ya tambaya, me yasa za a isar da alkhairi zuwa ga zukatan yara?
Na farko, wato karantar da yara Alkur'ani yana kawar da fushin Allah. Sannan hadda mutum yana ƙarami wato kamar zane ne akan dutse. Sannan abu na uku, hadisi ya zo cewa wato a umarci yara da yin sallah tun suna ƙanana. Wadannan abubuwa guda uku kamar dalili ne na wa aula ma uniyan nasihuna, ma aula ma uniya bihi nasihuna. Dan me suka damu? Saboda dalilan da mala ya kawo. Mala kita li sab'in, ga shekara 7. Wannan yana nufin idan sun shiga shekara ta 7, sun gama ta 6, sun shiga ta 7, za a fara umurta su da yin sallah, ko idan sun gama ta 7 sun shiga shekara ta 8, wanne? Malamai duka biyu sun faɗa, amma abin da ya fi fitowa fili na farko, idan yaro ya gama shekara ta 6 ya shiga shekara ta 7, sai a umurce shi da yin sallah. An fahimta? Wannan shi ne abin da ya fi fitowa fili. Domin idan ya kai shekara 7, idan ya shiga shekara ta 7 ya samu ya kai sinnu tamyiz, zai iya bambanta tsakanin abubuwa. Yaro da ya kai shekara 7 yana gane abubuwa, yana kiyaye abubuwa, ko ya girma zai ba da labari. Sanda muna ƙanana abu kaza ya faru, sanda muna ƙanana a gidanmu kaza, ya san abu mai kyau da mara kyau gwargwado, ya san abin da zai amfane shi, ya san abin da zai cutar da shi. To ya kai wannan manzalin sai a umurce shi da yin sallah, domin kafin wannan lokacin ba zai bambanta tsakanin abubuwa ba. To sha sa shari'a ba ta ce a umarce shi da yin sallah kafin shekara 7 ba. Malaki cewa wa qad jaa an yu'maru bis salati li 7 sinina. Hadisin da ya zo akan wannan shine hadisin Amr ibn Shu'aib daga babansa da kakansa. Daga kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muru auladakum bis salati, ko umurci yaran ku da yin sallah, wa hum abna'u 7 sinina, idan sun samu shekara 7, wa duribuhum alaiha, ku dake su akan rashin yin sallah, wa hum abna'u 10, idan sun kai shekara 10, wa farriqu bainahum bil madaji, ku raba tsakankanin su wajen kwanciya. Hadisin Abu Dawud. Kuma yin umarni da yin sallah ya ƙunshi a karantar da shi tsahara, yin tsarki da alwala, domin ba sallah ba alwala ba sallah, kuma ba tsarki ba alwala. Saboda haka koya musu tsarki, koya musu alwala, wannan zai shiga ƙarƙashin koya musu sallah, domin koya musu sallar ba zai yiwu ba dole sai idan an koya musu waɗannan al'amura. An fahimta? To amma matsala ce da malamai suke tattaunawa, muru auladakum bis salati. Manzo Allah ce ku sa yaran ku su yi sallah, ku ba su umarni. Yanzu manzo Allah umarni yake ba wa iyaye, ko ba haka ba? Ku sa yaran ku su yi sallah. Yanzu shin dole ne iyaye su ce wa yaran su su yi sallah idan yaro ya kai shekara 7? Dole ne a matsayinka na baba, lokacin sallah azhar yayi, lokacin sallar la'asar yayi, da kana zaune kai alwala zaka je masallaci, yaro ka yana zaune kusa da kai, dole ne ka ce masa Muhammadu ka tashi kai sallah, ko mustahabi ne? Mafi yawan malamai suka ce mustahabi ne, domin ai ita kanta sallar ba wajiba ce ba akan yaro, ba dole ne yi sallah, dan in bai sallah ba babu laifi akan sa. An fahimta? Amma wasu malamai suka ce irin su Ibn Battal, dai daga cikin malaman mazhabar Malikiya, da wasu Ibn Taymiyyah, da wasu malamai suka ce dole ne ka ce wa yaron ka yi sallah. Yanzu ai ba yaron ake kalla ba, manzo Allah ai ba yaron ya ba umarni ba, kai balagagge mai hankali kai ya ba umarni. Kuma asali umarnin manzon Allah za a ɗauke shi a matsayin mai wajibi. In duk Allah ya umarni, Allah ya ce ku yi, ko manzon Allah ya umarni ya ce ku yi, asali za a ɗauka a matsayin dole, sai in wani dalili ya zo ya nuna cewa ba dole ake nufi ba. Kuma suka ce a nan ba wani dalili kwara da ya zo ya nuna cewa ba dole ake nufi. Saboda haka idan akwai yaron da hatta ma Ibn Taymiyyah yake cewa cikin Majmu'ul Fatawa, in akwai yaronka lokacin sallah ya baka cewa su yi sallah su yi sallah, har alkali zai maka ukuba, zai punish, zai maka punish in ka bar wajibi. An fahimta? Domin ka saba wa Allah. Don manzo Allah ce muru abna'akum, ku umurci yaran ku su yi sallah.
Lokacin sallah yayi, kana gani yaronka yana zaune bai sallah ba, kuma baka bi wannan umarnin ba, ka saba manzon Allah. To alayi hal, ko ra'ayin jumhur muka ɗauka ko ra'ayin Ibn Taymiyyah muka ɗauka, wato a nan abin da ake fahimta shine me muhimmancin iyaye su sa yaransu su yi sallah. Kada kai sakaci da wannan, kada kai sakaci da wannan, wanda kuma da yawa daga cikin iyaye suna sakaci akan wannan. Manzon Allah da kansa ma me aka ce da shi? Wa amur ahlaka bis salati, wa amur ahlaka bis salati. Saboda haka wannan mas'ala ce muhimmiya. Za ka so da dama a unguwa yara suna zaune, ba ma yara ƙanana ba, wasu masa'in ba sun kai ma shekarun balaga, iyaye suna sallah masallaci, su suna hira. An yi magana ta yaran zamani ne, ko yara suna bari iyaye suna sallah masallaci, an yi magana ai yara ne, in sun girma za su bari. To wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Tun suna ƙanana za a fara nuna musu, saboda sallah tana maimaituwa kullum sau biyar sau biyar. Shasa ake so yara su saba da sallah tun suna ƙanana. Wannan yana nuna maka muhimmancin sallah. Mazala bai ce a sa yara su yi azumi ba, bai ce a sa yara su yi aikin hajji ba, amma ya ce ku sa yara su yi sallah. Wannan ɗin yana nuna muhimmancin sallah. In har a yara ma za a sa su su yi sallah, ina ko babba wanda baya sallah, ya shi yake? Ka ba maganarsa, ba maganarsa. Kuma idan ka sa yaranka ko yaronka ya yi sallah, shi ma ya samu lada, kai ma ka samu lada. Lokacin sallah ya yi, ka ce Ali ka tashi kai sallah, ya tashi ya yi sallah, kana da lada, shi ma ya samu lada. Wannan yana daga cikin rahma ta addinin musulunci. Rufi alqalam an thalath. Mahaukaci ba za a rubuta masa zunubi ba. Yaro kafin ya balaga in ya laifi ba za a rubuta masa zunubi ba. Wannan yana bacci, a cikin baccinsa ya yi abin da ke mai laifi ne, ya yi laifi a cikin baccinsa bai sani ba, ba za a rubuta masa zunubi ba. Yaro ya ƙarami ya yi laifi abin da shari'a ta hana, ba za a rubuta masa zunubi ba. Amma falala ta addinin musulunci, idan ya aikin alkhairi sai a rubuta masa lada. Dalili akan wani hadisin Ibn Abbas sun sai Muslim, hadisi ne shahararre. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tarar da sannan yana tafiya aikin hajji, ya tarar da wasu mutane a gurin da wani guri da ake kiransa Ar-Rauha. Yace su waye wannan? Suka ce musulmi ne. Suka ce kai kuma waye? Sai ce ni manzon Allah ne. Sai wata mace ta daga jaririnta, ta daga shi, ya Rasulullah, za mu je aikin hajji, wannan idan aka je da shi aikin hajji, aka yi aikin hajji tare da shi, yana da lada? Sai ce na'am, yana da lada, walaki ajr, ke ma kina da lada. Mun karanta a baya hadisin manzon Allah, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Idan ka sa wani ya aikin alkhairi, Allah zai baka irin ladar da ya bashi. Don misali yanzu yaranka sun kai guda 10, sallah asuba ka tara su suka yi sallah, ƙari akan kai kai kadai kai sallah, in misali kamar 100 za a bayar, na kai nawa ka samu? Misali in kai kadai naka nawa ka samu? 100. Misali in 100 ake bayarwa, 100 ka samu. In yaranka guda 10 ne, ka sa su suka yi sallah, ƙari nawa ka samu? Ƙarin nawa ka samu? 1000. Wannan kasuwa kai ce 100,000 da kai ka samu 100, yaranka guda 10 sun yi sallah, kowa an bashi, wanda misali nake bayarwa, misali kowa an bashi lada 100 100 100 100 sau 10 nawa? 1000. Ka samu ƙarin nawa? 1000 ba. To wannan sallah asuba kenan, azhar ma haka, la'asar, magriba, isha'i. Ko an ka kula da yaranka da matarka kawai za ka wuce ka aljanna kawai. Eh, lada ka tsaya a kansu ma, ka kula da su, ka sauke haƙƙinsu, ka nuna musu addini.
Ka shiryar da su, ka tarbiyyantar da su, daga nan ma sai ka wuce aljanna. A haka ka rayu shekara 30, shekara 40, ya kake gani? Shekara 30, 40 ka rayu a haka. Wani ma yaransa 20, wani ma yaransa 30. A duk kowane lokacin sallah yana sa suna sallah, ga ma irin alherin da zai kwasa. Amma ba ruwan lokacin sallah ya yara suna bacci, ka yawa ka je kai sallah ka dawo. Kawai abin da zaka, wasu ba sa tada yaran sai ranan da akwai makaranta. Muhammadu, ka tashi, lokacin makaranta yayi. Ba za ka taba ce masa, "Muhammadu, ka tashi, lokacin sallah yayi" ba. Yanzu a nan me ka nuna masa? Me ka nuna masa? Makaranta ta fi sallah. Ranar da weekend, Asabar, Ladi, sai ƙarfe 9 zai farka daga bacci. Yau weekend ne, a bashi ya huta. Amma ranar da akwai makaranta, kana dawowa daga masallaci, kai tashi, lokacin makaranta yayi. Ƙarfe 5:30, ƙarfe 6 an tada shi. Asabar da Ladi ƙarfe 10 yana bacci, a bashi ya huta, ba yaro ba ne, ko daga baya ya sallah ai. Sannan ka nuna masa, kai da kanka ka nuna masa cewa ba makaranta ta fi sallah. Kuma idan bai damu da sallah ba, laifin waye? Laifin ka ne. Ka nuna masa, ka ja hankalinsa, ka yi amfani da dabaru iri-iri, ka gamsar da shi, ka fahimtar da shi muhimmancin sallah. Ana fahimta? Kuma idan an tashi dukan, darbun ghairu mubarrih, ba duka wanda zai karya masa kashi ba, kuma ba za a dake shi da ko ƙarfe ko wani abu mai girma ba, ko da itace, ko za a dake shi a ka ko fuska ba. Za ka nuna masa bacin rai ne da dukan, ko kuma kana duka ta yawa. Domin yi wa yaro duka ko a gida ko a makaranta ko a sangaya akwai ka'ida wanda malamin musulunci tintini sun bayyana cikin littattafai na tarbiyya. Akwai tsari wanda babu lokacin da tsawaita bayani a ciki. Almuhim dai, idan ya kai shekara 10 ba zai sallah ba, to ka nuna masa bacin ranka ta hanyar ladabtar da shi, ta hanyar da dukar ba za ta cutar da shi ba. Kun ga a nan babban darasi da za a koya a nan, tarbiyyar yaro sai da haƙuri. Tarbiyyar yaro sai da haƙuri. Kaga a nan manzon Allah ya ce za ka fara umarni, ka ba shi umarni ya fara yin sallah tun yana shekara 7. Za ka ci gaba da haƙuri da shi ko baya sallah da. Ma'anar wannan, ko baya sallah da ba magana duka. Da yaro ne, za ka ci gaba da haƙuri da shi. Ba za ka gaji ba, kana ta ce masa kai sallah, kai sallah har tsawon shekara nawa? Shekara 3. Ba magana cewa yaron nan baya jin magana, dan kawai ka kawo bashi umarni sati ɗaya. Sati ɗaya kacal, kai, malam, yaro da baya jin magana, me yasa? Sati ɗaya yana bashi umarni baya sallah, sati ɗaya kadai. Manzo Allah nawa ce? Shekara 3. Wani yaron zai ɗauka da wuri. Wani sa'in yana da fahimta, yaron ya kwakwalwarsa ta kai ya fahimci muhimmancin sallah, kawai ya ɗauka. Kuma kana ma zai fara sallah. Wani kwakwalwarsa na da nauyi, ba zai fahimci muhimmancin sallah da wuri ba, sai ka ta nanata masa. Wani kuma ya fahimta yana da taurin kai. Haka mutane daban-daban ne, wani yana da taurin kai, za ka ta faɗa masa ba ruwan shi. Za ka yi tayi, za ka yi tayi, za ka yi tayi. To wannan na nuna wancan tarbiyya na da wahala. Ba abu ne na lokaci ɗaya ba, ba lokaci ba, continuous process ne. Za ka yi tayi, za ka yi tayi, ba fasawa. Kamar yadda yake dole sai ka ci abinci, dole sai ka sha ruwa, haka shi ma ya zama assignment naka. Shigansa da fitansa, zamansa da tashinsa, kwanciyarsa da farkawarsa, mu'amalarsa da yara, zuwansa makaranta, duk wannan aiki ne Allah ya baka. Ka kana da zuwa kasuwa ko neman abinci, kana zuwa ofis, aikin ka ne ko? To aikin da Allah ya baka na tarbiyyar yaranka ya fi zuwan ka ofis, ya fi zuwan ka kasuwa, ya fi wannan. Don umarni ne, ku anfusakum wa ahlikum nara. Wannan aiki ne Allah ya baka, assignment ne, ka kare shi daga wuta fa aka ce. Wannan ba aiki ba ne. Ba cewa kai ka koya masa sallah ko ka bashi abinci ko ka bashi tufa ko ka karantar da shi kawai aka tsaya ce. Allah ya dunkula magana, Yace ku anfusakum wa ahlikum nara, ka kare shi daga wuta. Kai kana gani abin da zaka yi ka kare ɗanka daga wuta ƙaramin aiki? Abin da zaka yi ka kare shi daga wuta dan kawai ka je ka jefa shi a wata makaranta, dan makarantar tana kusa da unguwanka, ba ka son da wajen jigilan kai da kawowa. A kula da tarbiyyar yara ma ka miƙa alhamdulillah malam, yara na da safe sun je makarantar da yamma suke dawowa. To me suke a makarantar ka sani? To sun dawo da yamma kana zama da su, me suka kwaso a makaranta ka sani? Wasu makarantun ai lalata tarbiyya ba suke yi. Za su gamu da abokai, za su gamu da abokai, ana fahimta? Za su gamu da abokai nan da na suka ji za su canja masa tsari, ana fahimta? Wannan nan wani ya kai dasa misali irin yadda makaranta na tasiri kan canjin yaro. An kai shi a makaranta, daga wata makaranta aka yi masa transfer wata makaranta. Sati ɗayan nan yara fa ina ji JSS 1 ne ko pre JSS ne na ji, suka yi creating WhatsApp group cikin sati 2. Da yake yaron baya da waya, sai ya ba da lambar uwarsa, sai ka ji uwarsa tana samun kullum message iri-iri, kuma irin maganganun da suke maganganu na yara na shirme. Wannan shi wanda baya da waya kenan. Sauran yaran da suke da waya fa, iyayensu sun me za su tattauna? Sati ɗaya ba suka haɗu fa, makarantu daban-daban, kawai an yi creating WhatsApp group, kuma duk in ka ji maganganu su maganar shirme ne. Yanzu wannan in baka yi hankali ba misali, sai ya tashi da wata tarbiyya. Kai kana nan yaro da safe ya je makarantar zuwa azhar, ya gama class, kuma da yamma ya shiga tahfiz. Ai yaro na alhamdulillah ba sa wasa kan titi. A shekara wanda suna wasa kan titi. To saboda haka da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, wa ƙaramin aiki. Saboda haka Allah ya baka ya'ya, an baka aiki, an baka babban aiki. Awa 3 da kake a majalisa ka rage, ka ba su awa 1. Dukkaninmu muna da majalisai, dukkaninmu ko kuma fi yawan kaɗan da wani baya da majalisa. Gaba wani lokacinka na majalisa na ka bai wa yaran don ka sauke wajibin da Allah ta'ala ya dora. Kuma da yawa daga cikin yara suna lalacewa, kamar da Imam Ibn Qayyim ya bayyana a cikin littafinsa Tuhfatul Mawdud, saboda sakaci na iyaye. Mafi yawan yara suna lalacewa, tarbiyyarsu tana lalacewa saboda sakaci na iyaye, sakaci na iyaye. To shi yasa manzon Allah ya wannan bayani. To wa yudrabu alaiha li ashrin, idan sun kai shekara 10 ba sa sallah a ladabtar da su. Wa yufarraqa bainahum fil madaji, duk wannan ya zo a cikin hadisin, za a raba tsakaninsu wajen kwanciya. Na farko mata da maza za a raba, mata a tsakaninsu, maza a tsakaninsu. Ta yaya za a raba? Wasu malamai suka ce ya zama da rigunansu a jikinsu, ta yaya fatar jikinsu ba ta haɗuwa. An yi haka ya wadatar da yara in kai shekara 10, kowa da rigarsa ko da mayafinsa, ko suka gogu fatar jikin ba za su gogu ba. Wasu malamai suka ce a'a, kowa a samu masa shimfidarsa daban, in tabarma ce ko katifa ce shimfida daban. In zai wannan ɗin yafi shimfida daban, in ba larura ba kar su haɗu ko da rigunansu a jikinsu, kar su haɗu. A hikimar wannan, domin yaron ya kai shekara 10 ya fara gane harkan jin daɗi da sauransu. Idan jikinsu na gogayya da juna, kar su saba da wannan, wannan ya kai su ga fadawa cikin munanan ayyuka. An fahimta? Wannan ita ce hikima da ta sa aka ce a raba tsakaninsu idan sun zo a kwanciya suka shekara 10. Wannan masalo ne na tarbiyya. Za a tarbiyyantar da yaro ƙarami tun yana ƙarami akan abin da ko babba, akan abin da babba baya, bai kamata babba ya yi ba. Ba za a ce yaro ba. Kyawawan ayyuka za a nuna masa, munanan ayyuka tun suna ƙanana za a hana su. Salo ne na tarbiyya wannan. To shin ka raba su wajibi ne shi ma ko ba wajibi ba? Sabanin da aka samu a cikin sallah shi ma samu a nan.
Wanda suka ce wajibi ne wajen sallah, nan ma wajibi ne ka raba su. Wanda suka ce mustahabi ne, a can nan ma suka ce mustahabi. To wannan na nuna mana cewa yaro tun yana ƙarami za a nuna masa alkhairi yayi, tun yana ƙarami za a nuna masa sharri ya bari. Yake cewa fa kadhalika yanbaghi, haka nan ya kamata an yu'allamu, a karantar da su, ma farada Allahu ala al-ibad, abin da Allah ya farlanta wa bayi, min qawlin, na zance, wa amalin, da aiki. Malam da ya kawo sallah, wa qad jaa yu'maru bis salati, kada ka ɗauka cewa da sallah kawai za a umarce su, a'a, ba sallah kadai ba. Yanbaghi, ya dace, an yu'allamu, a sanar da su, a karantar da su, ma farada Allah, ma ismu mawsul lil umum, duk abin da Allah ya farlanta wa bayinsa. Wannan abu min qawlin, abin da ya fi zance ne, wa amalin, ko aiki, banda sallah. Duk abin da ke ana so babba yayi, zance ne ko aiki ne, a nuna wa yaro, a karantar da shi. An fahimta? Qawlin ya shafi wato furta da la ilaha illallah. Imam Ibn Qayyim yake cewa idza kana waqtu nutqihim, in lokacin da yaro ya kai zai iya magana, shekara nawa yaro zai fara magana ne? Shekara nawa? Biyu, biyu da wani abu zai fara magana. In sun kai wannan, fali yulaqqanu, alaqana musu la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. A sa musu, a koya musu wannan la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Amma da yawa daga cikin yaranmu masu kai yaran su nazari na boko, me ake lakana musu? ABC ko waƙa wanda ba sama kanta ba. Sai mutum yana girgiza kai, ka yaro na wannan shekaransa 3 amma kaji yana turanci, alhamdulillah. Alhamdulillah ne me? Ina alhamdulillah na? Kaji ba kuma cikin bala'i. Wai alhamdulillah, ko turanci. Ba san me ake ja turancin nan ba. Turanci. To, mana yake cewa alaqana musu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai kita wal yakun awwala ma yaqra'u masami'ahum. Farko abin da zai shiga cikin kunnensu ma'rifatullahi, sanin Allah, wa tauhiduhu, kuma tauhidinsa. Min qawlin, na zance, wa amali, da aiki, qabla bulughihim, gaban su balaga. Liya'ti alaihim albulugh, domin balaga ta zo musu, shekarun balaga ya zo musu, su zo, wa kad tamakkana zalika, alhali wannan ya riga ya tabbata, min qulubihim, a zukatansu. Wannan abu da aka karantar da su na sallah da tauhidi da ayyuka na alkhairi tun suna ƙanana an koya musu. Ya riga in suna balaga, suka shekara 15, 17, ba sai an sake koya musu ba, kawai automatically za su wuce, dama sun sani. Wa sakanat ilaihi anfusuhum, kuma zukatansu sun nutsu ga wannan din. Tun yana ƙarami an koya masa, ya zama jikinsa, ya nutsu da wannan, ba wani sabon abu ne a gare shi ba in ya balaga. Sabanin yaron da baya sallah yana ƙarami, sai ya balaga tukun aka fara masa sallah, sai ka ji an takura masa. Da yana da baya son sallah asubahi, baya sallah asubahi, baya azhar, ko wasa yake. Da ya balaga a kira shi, wani suka balaga, kar ka sallah, sai abu ya zama da nauyi, ba zai samu nutsuwa ba. Amma tun yana ƙarami yana yi, wa sakanat ilayhi anfusuhum, zukatansu za su nutsu da abin da suka koya tun suna ƙarami. Wa anisat bima ya'maluna bihi, kuma zukatansu za su saba bima ya'malu, wa anisat bima ya'maluna bihi min dhalika jawarihum, gabansu kuma za su saba da wannan. Anisat ma'ana, asalin ma'anar al'unsu ɗebe kewa, abin nufi a nan sabawa. Wa anisat, za su saba, bima ya'maluna bihi, da abin da suke aiki da shi, min dhalik, daga cikin abubuwan da aka koya musu, jawarihum, gabansu, ya iya sujada, ya iya ruku'u. Wa qad farada Allah, da hakika Allah ya farlanta, subhanahu, sarki ya tabbata gare shi, Allah ya farlanta alal qalbi, ga zuciya, amalan, wani aiki, min al-i'tiqadi, i'tiqadati, na kudurcewa.
Aikin zuciya ya kudurci abu. Wa alal jawarihi zahira, haka nan Allah ya farlanta wa gabbai na zahiri, goshinka, hannunka, kafanka, amalan wani aiki min ta'ati na da'a da biyayya. Yace ma da ce wasu ufassilu laka, zan fayyace maka ma sharattu laka dhikrahu, abin da na yi maka alƙawarin ambatansa. Ma sharattu laka, abin da na yi maka alƙawarin dhikrahu ambatansa, baban baban zan kawo maka babi babi, baban baban hali ne min ma, ma'ana zan kawo maka a halin da suke babi babi, ba kawai zan dunkula bayani ne guri guda ba. Amfanin kawo babi babi wannan ya fi dacewa mutum, ya fi taimakawa wajen mutum ya samu ya haddace matsalolin da suke da alaka da juna, a hada su guri guda, matsalolin alwala guri guda, sallah guri guda, zakka guri guda, azumi guri guda, aure guri guda, da matsaloli masu kama da juna. Kuma an ka tashi neman matsala ya fi sauƙi ka je babin alwala ta aure ce, matsala ce ta aure, ka je babin aure. Amma ba sa wannan babin babin ba, to ina za ka je? Akwai wahala. Kuma wannan yana sa nishadi. In ka gama da babin alwala za ka shiga wani babi, kana jin cewa ka samu ci gaba. Yana taimakawa a samu babi babi, chapter chapter. Shi yasa Qur'ani ma sura sura ko ba dunkula Qur'ani gaba ɗaya guri guda ba. Malaki cewa dan me zai yi babi babi? Li yaqruba, dan ya kusa da min fahmi muta'allimihi, ya kusa da fahimtar masu koyonsa. Aka tara guri guda abin zai musu yawa, amma babi babi zai sa su fahimci abin da wuri insha Allah ta'ala, idan Allah ya so. Wa iyyahu nastakhiru, Allah kadai muke neman zabinsa. Ma'ana muna neman zabinsa. Neman zabi a nan akan rubuta littafin ko wajen isar da saƙon. An yi rubuta littafin mai ne ba kan wani ke neman zabi ba, wajen hanyar da ta fi dacewa da isar da saƙon. Yana neman zabin Allah ya zaba masa hanya wadda ta fi dacewa wajen rubuta littafin da isar da saƙo. Wa bihi nasta'in, gare shi, wa bihi da shi nasta'in muke neman taimako. Ma'ana wa iyyahu da wa bihi nasta'in duk hasar ne, ba wanda muke neman zabinsa sai Allah. Suna ta karantar in za ka wani abu ka nemi me zabin Allah, ka istikhara. Hadisin Jabir, ka sallaci raka'a biyu ka nemi zabin Allah. Wa bihi nasta'in, gare shi kadai muke neman taimako. Wannan aikin da yasa gaba mun ba da taimakon Allah ba, ba zai yi ba. Sheikh Muhriz ya ce ya rubuta masa littafi don amfanin yara, ya ce zai yi, amma da me zai yi? Da ikon Allah, da taimakon Allah. Wa bihi, da Allah kadai, nasta'inu muke neman taimako. Wala haula, babu wata dabara, wala quwwata, babu wani ƙarfi za su yi amfani, illa billah, sai da Allah al-ali maɗaukaki al-azim. La haula wala quwwata, wannan kalma ce ta tawakkali. La haula, babu wata dabara da za ta yi amfani, ba za ka juya daga wani hali zuwa wani hali ba, ba za ka yi wani motsi ba sai da wato taimakon Allah al-ali maɗaukaki al-azim. Hadisai da yawa sun zo akan falalar la haula wala quwwata illa billah. Hadisi ya karanta din zaka fita daga gadan idan ka ce me? Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata. Dan fitan da zaka yi sai ka nemi agajin Allah. Dan ka je baka san me zaka je ka tarar ba. Tun farko kafin ka fita ka nemi agajin Allah. To shi yasa hadisi ya zo in ka fita haka to sai a ce maka udita wa kufita wa uqita, an shiryar da kai, an isan maka, an baka kariya. Sai shaidanu su nisance shi. Har shaidan, wani shaidan zai ce kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya. Ta yaya za ku samu kan mutumin da an shiryar da shi, an isan masa, an ba shi kariya, ba abin da za ku yi da shi. Ta duk wani sirri ne na haula wala quwwata illa billah. A hadisi Abu Musa al-Ash'ari manzo Allah ya kanzun min kunuzil janna. La haula wala quwwata illa billah wata taska ce daga cikin taskokin aljanna. Yana da kyau a kiyaye wannan zikirin. Malaki da wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ya fara da salati kuma ya gama muqaddimar da salati. Allah ya ƙara manzon Allah sallama ƙarin salati da ƙarin tsira. Abin da muka fara zama da Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya, abin da muka fara zama da kuskure Allah ya yafe mana gaba ɗaya mu. Allah ya ba mu ilmi mai amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar mana da zama lafiya wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.